Sai da aka yi min tiyata a maƙogwaro bayan hira da Al Jazeera, inji Bwala. Mai baiwa Shugaba Bola Tinubu shawara kan harkokin sadarwa da manufofi, Daniel Bwala, ya bayyana cewa an yi masa tiyatar maƙogwaro kwanaki 8 bayan hirarsa da ɗan jaridar Al Jazeera, Mehdi Hasan. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Bwala ya bayyana hakan ne a wani shiri na talabijin, inda ya kuma mayar da martani kan suka da aka yi masa a kafafen sada zumunta bayan hirar. Ya zargi wasu magoya bayan siyasa da ake kira Obidients da fifita biyayya ga shugabansu fiye da muradun ƙasa. Ya kuma kare yadda ya gudanar da hirar, yana mai cewa tambayoyin Hassan sun kasance irin na 'yan adawa domin ƙoƙarin ɓata sunan gwamnati, amma bai samu nasara ba. Hirar dai ta janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda masu suka suka caccaki Bwala, musamman bayan Hassan ya nuna bidiyoyin tsoffin kalamansa da ya yi wa Tinubu suka kafin ya koma jam'iyyar APC. Haka kuma, an matsa masa kan matsalar tsaro a ƙasar, inda bai gabatar da cikakkun bayanai ba don kare matsayar gwamnati. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.